Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda kafin mu je hutun rabin lokacin makarantar muku wasu kanu ne daga jaridun mu daban-daban na safiyar yau. Yanzu kuwa lokacin za mu shiga rukunin sharhi tare da baƙonmu na yau, kasancewa yana tare da mu. Barkamu da Umar.
Barka dai Fa'iza. To jama'a, bakon namu na yau, kamar yadda za na tabbata shi ba bako bane da za a ce ba a san shi ba, wato ya saba shigowa cikin zauren namu, wato Malam Aliyu Shamaki, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kuma kwararre a fuskar tattalin arziki da tsaro a Najeriya. Malam Aliyu Shamaki, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Yawa. To mu fara kallon wannan babban labarin da jaridar Daily Trust ta gina kan kimanin alhazai 8,000 ne suke gararamba a wato tashoshin jirage da na sama wato daban-daban a Najeriya, a yayin da kuma ƙasar Saudiya ke da awa 24 ta rufe wato waɗannan ƙofofin a filayen jiragenta. Amma duk da haka wato ita hukumar alhazai tana ba da tabbacin cewa za ta iya kwashe su. Ya ka kalli wannan dambarwa?
To Alhaji Umaru, ga sabon alhaji a irin wannan dambarwa abin fargaba ce.
To ga tsoho?
Alhajin da ya saba irin wannan ya san an sha irin wannan gwagwarmayar a baya, shekarun baya, musamman lokacin da filayen jirgin Najeriya ma ba su kai haka yawa ba, kuma jiragen da suke jigilar mahajjatan ba su kai haka yawa ba.
To na
Lokacin da za ka samu jihohi kusan biyar sun taru a jiha ɗaya, a nan za a tashi, ga cikowa a gurin masaukan alhazai ɗin, ga ƙarancin abinci, ga rashin lafiya ta barke a gurin, akan samu abubuwa. Da kuma yadda aka yi ta samu ita hukumar jin daɗin alhazai ta zama ta bunƙasa tunaninta na dangantaka tsakaninta da ita ƙasa mai tsarki, ta yadda masaukai take tanadarwa tun da wuri. Duk da cewa a wannan karan an samu shekarun da ba a samu zuwa ɗin ba, a tsare-tsare da sauye-sauyen gwamnatoci na jihohi ya taka rawa wajen da alal misali hukumar alhazai a wane ne a kai, to yanzu fa an canza gwamnati an kawo wani, sannan kuma wani bako ne ya hau kan kujerar, tsare-tsaren ya dan ga wanda ya san tsarin yadda ake jigilar mahajjata ya san akwai irin waɗannan. Na biyu kuma shine wa'adin da aka bayar na amincewa Najeriya za ta wato ita kanta hukumar Saudi Arabia na cewa ta aminta ƙasashe za su je ƙasarta zuwa aikin hajjin, an ba da shi a ƙaramin lokacin da su waɗanda suka san tsarin yadda ake jigilar ma'aikata shekara kusan turum ake ana abu ɗaya. Yawa a je a tura wakilan ƙasa su je su zauna da can a yi maganar tsare-tsaren gurin mahajjata, yawan ma'aikata, lafiyar ma'aikata, jiragen da za su zo da kamfanoni, duk da farko turawa ake.
Amma kimanin wata 6 duk za a ce yayi kaɗan.
Ga wanda ya san, ai shi yasa nake ce maka ga wanda ya san, alal misali ai kaga na jagoranci aikin jaridar zuwa ƙasa mai tsarki zuwa nan, kuma na ja shirin kusan kashi biyu a gidajen rediyo biyu na maganar jigilar mahajjata. Ina da sanin irin yadda wannan, in ka kula a yanzu awa 24 da wanda ake cewa 'yan Najeriya mutum 8,000 da ba su samu hawa ba ɗin, ai Bai kai tsekon da aka samu a shekarun baya ba, wanda ana iya samun kimanin mahajjata 30,000 ma ana cewa sauran awa 20 da
Kuma ana kwashe, akan kwashe su.
Ana ba taɓa zuwa a ce ɗan Najeriya da ya saura a jigil mana ba, sai dai a same ka da matsalar masu ciki da wanda kuma lafiyarsu bata inganta ba, ko kuma a bizar su ba, passport ɗinsu da waɗannan, ana samun irin waɗannan.
Amma haka kawai
Amma irin waɗannan a Najeriya ana iya ƙoƙari, sai dai na gudu ban tsira ba fa da sauran abin magana a ciki. Yawa awa 24 nan sai mun ga mahajjatan Najeriya suna ƙasa mai tsarki ne, sai mu ce to hukumar jigilar mahajjata to ta yi
A gaskata.
Ta yi ƙoƙari.
ƙoƙari. Sai dai ga tsofaffin alhazai na wanda suka sha zuwa, na gaya maka waɗannan abubuwan an sha karaskiya da su. Kuma muna fatan duk mahajjacin da ya saka kuɗinsa ya kuma sa niyya a ransa zai je sauke wannan farali, lallai akwai fargabar irin wannan cewar to yanzu sai yaya, bai da mafita, saboda yanzu ka je wasu sansanin mahajjata za ka je ka samu hankali ya abin nan, su Amirul Haji ya shiga damuwa, sakataren hukumar jin daɗin alhazai ya shiga damuwa saboda me ƙorafe-ƙorafe da suke zuwa. Sannan da za ka a ce za baka wakilcin ɗaga wayoyinsu da yadda ake magana da ƙasa mai tsarki zuwa yanzu, za ka ƙoƙarin su. Sai dai abin da ake so da ya kamata a ce ya zuwa yanzu ba mahajjacin Najeriya da yake ƙasar Najeriya yana ƙasa mai tsarki, domin kyawun tsarin yana ba wa mahajjaci bai galabaita ba lokacin da za a yi jigilarsa. Amma daga yanzu alal misali ana sauke ka, to shikenan sai dai ka sa hirami. Na farko tukuna yanzu ba za ka tafi Madina ba, sai dai ka tafi ita Maka kai tsaye. Sannan kana sauka za ka fara maganar yadda za ka yi umara, kafin nan kuma za a fantama cikin maganar aikin haji.
Wannan in Sabon zuwa ne kuma ai
To mahajjaci, in ba lafiya kake da ita ba, aiki ne dama da kusan mai lafiya ne yake yin sa. Akwai zariya da yawa, kuma akwai cunkoso, duk da cewa ƙasa mai tsarki suna da tsari waɗanda cunkoson yana yiwa ne idan wasu ƙasashen da suka ƙi bin tsari, har ma akan iya halaka. To amma tsarin yana iya ba da damar cunkoson bai iya hana aikin ba. Waɗannan su ne abubuwan ga mahajjata dai, sai dai mai fatar Allah Ubangiji ya sa su samu ikon sauke Wannan
Amin, summa amin.
Amin.
niyya tasu.
To sai kuma kaman labari na biyu wanda za a ce na tabbata ko kai ma wannan matsala ta sha rutsawa da kai, maganan ƙarancin man fetur ɗin nan, wanda daga ƙarshe dai gwamnatin Najeriya ta fito ta bayyana cewa ba za ta janye wannan tallafi da ya rage, don za a ce an daɗe ana ta janye tallafin, amma dai ragowar wanda ma ya kai wajen tiriliyan 4 da wani abu, ta ce ba za ta iya janye shi ba a daidai wannan lokaci, yayin da ƙwararru kuma masana harkokin tattalin arziki ke ganin cewa cire shi shine ita ce maslahar tattalin arzikin Najeriya ɗin.
To, Malam Umaru, ga wanda ya san Najeriya kan batun man fetur, mu gaya wa kanmu gaskiya. Kafin zuwan wannan gwamnati, duk wata shekara ta sallah ko ta Kirsimeti ko wani bukukuwa na al'ada a Najeriya, haka ake tsaida man fetur ya zama kokuwa, ya zama layi, ya zama 'yan bumburutu da 'yan bakar kasuwa su ne suke cin kasuwa.
Na cin kasuwarsu ba babbaka.
Kuma har aka mai da shi a bisa al'ada ya zama wai kasuwanci ne na samun riba ƙazama. Kuma har ma wasu a jikinsu suka azurta, suka kafa sansanin da yake nema ya yi wa ƙasar ɗaurin ƙullin zaren lilo. An daɗe ana cikin wannan dambarwar. Zuwan gwamnatin nan ne ma wasu abubuwan suka duk ɗan Najeriya ya shaidi cewar daga zuwan gwamnatin Buhari an daina rikicin in za a yi Kirsimeti a rasa mai, an ne za a yi bikin sallar layya ko sallah ƙarama, an daina waɗannan, har sai da yanzu kuma da gwamnatin ta ɗauko gangara. Duk da cewa ita gwamnatin ita ma ta gaza da alƙawuran da ta ɗauko daga farko cewan man fetur zai yi araha, na biyu kuma matatan man fetur ɗin da ake da su a arewaci ma
Za a gyara su.
Za a dawo da su.
za a dawo da su, za a gyara su, za a kuma Sauƙaƙa man fetur ɗin. To, ba ka rasa daman baƙin wake a cikin abu nan, wake ɗaya da yake cewa shi ke bata tsari. Mun ga inda gwamnatin ta gaza wajen wato waɗannan matatan man fetur ya zama na kamar yadda ta ko aniyansu. Har mun ji a Kaduna cewar an gyara, ba mu san ba har yau ba a kawo ba asin da kuma ya sa abu bai yi ba, kuma me ya faru a wannan ɓangare. Sannan kuma da ministan man fetur ƙarami da babba ɗin, har yanzu a tsawon wannan shekaru 7 ɗin ba su bi diddigi ko sun wadatar da ɗan Najeriya da ba'asin da zai fahimci cewar a an yi ko kuma ga abin da aka samu taskaro ba. Sannan kuma da ni da kai ɗin nan yanzu, musamman a nan birnin tarayya Abuja, muna ganin duk gidajen man da ka sani akwai mai, kuma ana ba da mai, amma ka duba ƙofar gidan man za ka ga akwai ɗan bumburutu da galan mutum 20, 30. Sannan wai ana ba da man kuma ana layi, kuma da ana ba da man ba a layi. Da haka man ne babu ko kuwa wata fitina ne muke so wa kanmu mu 'yan Najeriya? Dillalan man fetur ɗin ne, ko kuma masana'antar man fetur ɗin ne, ko kuma kasuwancin ne, ko kuma gwamnatin ne? Waɗannan da ni da kai ba mu za mu ba ansa ba. 'Yan Najeriya da suke shan mai da wanda suke sai da mai da hukumar da ke kula da tsarin yadda za a sai da mai da yadda ake sai da mai suna kallon wannan al'amari. Sashin jarida ya hau layinsa na faɗar cewar akwai tasgaro a kan kowane ɓangare. Masu bakar kasuwa na manyan dillale sun sa wani buri, 'yan siyasa sun shiga cikin al'amarin wurin yaya gwamnatin za ta sauka, za ta sauka da kafa ɗaya ne ko ta sauka da kafafunta biyu, ko kuwa za ta yi dirar ungulu ne, ko kuwa za ta yi dirar faɗowar kunkuru daga sama. Duk irin waɗannan ɗan Najeriya shi ya kamata ya ba wa kansa ansa. Kada yanzu mu kai Najeriya gurin da za ta yi dashen makauniya mu da kanmu. Mu rinka ɗaukan abin muna yi wa abin kallon ƙurumuzu. Wato ɗan Najeriya yanzu a daina ruɗansa a gwamnatance ko a siyasance ko a kasuwance ko kuma a harkar tsaro. A shi ne zai ɗauki abin ya leƙa ya gani me ake son yi, da abu ya faru a wani lokaci ya faru, wannan abin ya zo gabar kaza. Lase misali an zo gabar dambarwar siyasar in tura wani hau, a rusa jam'iyyar wane ta wata suna, in shafa kashin kaji a wane ni din na sawa wa kaina farin fenti. Duk yanzu an zo gabar. Dan Najeriya kuma ya sani da a Najeriya ne in za a yi zaɓe sai ka tanadi kwaki da karago saboda kana rikicin kone-kone da fitina. Allah ya kawo mana sauƙinsa muka yi wannan. To yayi ƙoƙari shi akan kansa, shi ɗan Najeriya ɗin, kar a me da shi tarihin bayan mummuna. Bi ma'ana za a yi zaɓe kana ɗarɗar za ka bar yankin da kake neman kasuwanci ka dawo yankin al'ummar da ka taso a cikinta. A wannan ma ya ɗebi dukiyarsa da motoci, ka ga kan titi ya zama abin Allah sarki, wai a Najeriya da ƙasar da ta shekara 60 da samun yanci da tsaron kanta. To waɗannan idan dambarwar siyasa ta canza akalar talakan ƙasa ya koma bin yarima a sha kiɗa, ya bi 'yan siyasa ko kuma ya bi mulki da yake makahon mulki ne, to shi za a kai a baro. Kuma shi ne marar da shi yake da damar canza dukan waɗannan ababen. Idan ya bar damarsa ya shiga rigar wani, watakila ta masa yawa ko ta masa kaɗan, idan ya saka ga tsirecinsa. Da haka ɗan Najeriya ya yi wa kansa karatun tanutsu, ya gano dambarwar da ta shafe shi da kuma inda zai magance ta. Idan ya fahimci gwamnati ce ta gaza, to idan ya tashi kawowa gwamnatin da za ta kawo masa gaba, to ya kada ƙuri'arsa inda wani ba zai zo ya masa irin waɗannan talasurin aikin ba. Sannan idan kuma a'a dambarwa ce ta 'yan siyasa suka shiga harkar kasuwanci ko suka shiga harkar gwamnati suke so su rusa ta, to ya sa rariya ya tace wane ne mutumin da yake da siyasar tarihi, ba siyasar na doko ta katanga ba, kawai ne barin ta da kura a zaɓe ni. In ya so ya zo ba ajanda, ya zo babu kishin talaka, bai san ka ba, bai san lardin ka ba, bai san me zai maka ba, bai san me ake yi a mulkin ba. To waɗannan mu 'yan Najeriya, musamman talaka da ci yake zaɓe, shi ya kamata ya gano wai man fetur ɗin nan akwai shi ko babu.
Duk gidajen man fetur dai, idan ma wani bai sani ba, baya siyan mai, akwai man fetur. Na biyu, idan ma gwamnati ne bata sani ba, mu da muke ma'amala da ababen hawa da abin da ya kamata fetur yi, muna gani akwai man fetur. Kuma musamman a nan birnin tarayya Abuja, in kana son man fetur, ka auna daga ƙarfe 12 ka je gidajen wasu mayin, a rahusa za ka sha man ma ba gosulo. Ire-iren waɗannan bumburutun mai ɗin nan da ake sayarwa a jarkan nan, wai da kwakwar manja suke yin nasu ko a'a a dai gidajen mai suke samu? Gwamnati fa ta gano ita ce linzamin kowane abu da zai hana sukuwar da za ta iya hallaka jama'a. Idan har alal misali dan bumburutu ya zo da jarka, ya samu jarka ɗaya, bai yi layi ba ya siyar, jimawa kaɗan ka zago ka sake ganinsa da jarka, to in dai ba man kwakwa ya juya ya mai da shi ba, a gidan mai ya siya, to gwamnati ta gaza. Idan kuma gwamnati ta gaza, to gaza wata ta tsaya ta gagara wato danna hukumominta su shiga gidan man fetur, ya ake samun mai a jarka aka gagara samun sa a
To amma ai kamar sun bayyana cewa wai masu motan da ke zuwa su sha suke siyar ma 'yan bumburutu, saboda an sa dokan da ba za a saida a galan ba.
In za mu gaya wa kanmu gaskiya, man motar bumburutu, ɗan gidan mai ya san motar man bumburutu. Ka san motar da aka zo za a sha mai don a yi tafiya, ka san motar da aka babur ɗin da aka zo za ka sha za a je kasuwanci, za a tafi ma'aikata ko wani abu kaza. Abin takaicin shine ai kowace riga da irin kalarta, kuma kowane zare ya san irin burmin yadin da ya kamata a saka shi, kuma shi telan da ke ɗinkawa ya san irin kalar mutumin da ya auna zai ɗinka. Abin da nake nufi, Najeriya ta san inda ake cuwa-cuwa, su 'yan mayin sun san wanda suke cuwa-cuwa, sun san wanda suke shan mai don biyan buƙata. Gwamnatin tana da hukumomi da ta girki ake biyan su albashi. Mu 'yan Najeriya mun san kuɗin mu ake kwasa ake biyan albashin. Mu kuma da kanmu mu muka zaɓi gwamnatin da take tafiya da mulki din. Don haka shine mu wa kanmu kiyamar lelin, Najeriya nan da ya tamu ce, mu kuma gano ina ne ya kamata mu yi da ita.
To, a gurguje mu kalli maganar rashin tsaro da ke faruwa a daidai lokacin da gwamnan jihar Ondo ya goyi bayan gwamna Matawalle na cewa lalle ya kamata mutane su mallaki bindigogi don tsare kansu. Me kake ganin zai faru idan aka yi ta samun karuwar gwamnoni da ke ganin ya dace a yi haka a daidai lokacin da ƙasashen da suka ci gaba irin su Amerika da Denmark yanzu da aka samu waɗannan hare-hare su ma suna ƙoƙarin ganin cewa sun daƙile ita wannan doka ta mallakar makamai? Shin ya dace a yi haka ko kuwa ina mafita?
Ma'auni komai yake da shi. Duk abin da aka ɗora shi a ma'auni yana da sauƙin fahimta.
To, Eh, ta yaya?
zai iya bambanta maka. Na farko, idan gwamnonin nan sun kwafo ƙasashen da suka ci gaba ne irin Amurka, to ana ganin irin dambarwar da ƙasashen Amurka yanzu ta samu kanta a ciki ne da ake wani yake fusata ya kashe mutane ba tare da bisa ƙa'idodi ba. Sannan kuma sun fi mu ƙwarewa da nisan ba da ɗa'a da tarbiyya na iya wato bin dokokin ƙasa. Su waɗannan yau idan misali da ni da kai ɗin nan da za mu yi waya da ni da kai ta saba wa dokar ƙasa, kawai jami'ai za mu ga an gayyace mu mu je mu ba da ba'asi mu muka haka. Kaga gwamnatin ƙasa tana kula da communicating da ake yi a cikin tsarin wayoyi. Kaga na biyu, gwamnatin ƙasar su ko muzuru kake da shi a gidanka yana nan rijista ne, gidan wana muzuru, muzurin gidan wana ya aihu, an ƙara masa rijista, banda al'ummar da kai ka haifa da wanda yake cikin ƙasa. A Najeriya har yau ina gaya maka, in an zo a ce ko a gwamnati a ce muna da adadin mutane sama da miliyan 200, ba da figures ɗin a daidai ba. Sannan a Najeriya ne ministan wato sadarwa da na digital suka magana akan cewa wajibi ne kowane ɗan ƙasa ma ya je ya rijista. Kusan shekaru nawa da samun kamfanonin sadarwa a ƙasar, har yanzu ana dambarwa wai wasu ma ba su kai ba. Sannan a Najeriya ne ake satar mutum, a yi magana da wayar ka kwana da uku a yi ciniki har a kai cinikin a kai, har yanzu kuma gwamnatoci ba su gano yadda ya kamata a daƙile irin waɗannan abin ba. To sai ake wasu gwamnoni kuma suke cewa a ɗauki kuma makami a mutumin da bai iya ma sanin dokar ƙasa da tsarin ƙasa da yadda za a zauna lafiya da ƙasa ba. A Najeriya ne ake Ake zanga-zanga ana ta lumana, a ƙona taya, a ƙona ma'aikatar gwamnati, a ƙona dukiyar talaka. Sannan sai kuma sai ka bashi inji, bi ma'ana ka ɗauki bindiga da artashi ka bashi. To ashe zai iya fitowa zanga-zanga kawai ya dubi ɗan sanda ya kashe, ko ya dubi SS ya kashe, ko ya dubi a'a can gidan gwamna ne ya harba. To kaga ashe waɗanda suka yi waɗannan maganganu, zafin halin da ake ciki bai kai zafin kuma shugaba ya ɓamɓaramar baki irin waɗannan ba. Sannan ƙasa ne da take da tsari a gwamnatance ake, shi gwamnati ne ya kamata ya tura abin tsarin yadda ya kamata. Majalisun ƙasa suna nan, 'yan majalisun suna nan, akwai majalisar wakilai, akwai majalisar dattijai. A jihar ka akwai majalisar jiha wadda ita sai ka fara tura mata sako ta amsa, abin da ya gagara ya shigo majalisar wakilai, ya je ya zama na tsari ya fito daga bakin masu mulki. Leƙa ma'auni ya fito daga bakin masu mulki. Najeriya take har yanzu muna tete ne a wasu ɓangarorin abubuwan rayuwa, duk da cewa mun kai shekara 60 da samun yanci da kuma tafiyar da mulki, amma har yanzu muna da tasgaro. Domin me? A arewaci ilimin bai kai a inda ake so ya je ba. A tsarin shugabancin siyasar mu a yanzu ta kai ga har yanzu ana ɗauko waɗanda iliminsu bai kai su zo su jagoranci mulki ba. Har yanzu a Najeriya a siyasa da ake zaɓe ana kawo mutanen da ba su san mulki ba, sai sun hau mulkin ne suke dibi-dibi su gane na ganewa, har su sauka wani abun ma ba su gane shi ba, sai sun koma. A Najeriya ne gwamna zai sauka mulki ce la'ila ban san an yi kaza ba, saboda tsarin da yadda har yanzu siyasar bata ratsa jikinmu, mun san mulki da siyasa ba, mun san tsarin talaka da abin da ya kamata a yi wa talaka da kuɗin ƙasa da nauyin kuɗin ƙasar da yadda kuɗin ƙasar zai zama da har yanzu kuɗin gandu da ake turawa allocation shi ne yake biyan albashi, shi ne yake biyan kuɗin aihuwar matar da ta aihu, shi ne ake an gobara ta tashi a kai ibtila'i, shi ne ake kwalbati, shi ne ake in an yi ambaliyar ruwa. Har yanzu gwamnatocin jiha ba su kirkiri yadda kuɗi yake shigowa ba tare da wannan bai tsaya a ƙoƙarin bunƙasa manyan wato capital project ba. A Najeriya ne muke da waɗannan. To kuma a Najeriya ne yanzu ake maganar rashin tsaro, har ake jin cewar wasu na ba da shawarwarin cewar a bawa talakan Najeriya waɗanda irin waɗannan makamai, wanda har yanzu a cikin jami'an tsaron mu akwai gurɓatattun da aka ba su ba ake gurfanar da su saboda suna kauce ka'ida. To ya kamata wa Najeriya hannun jinka, da mu da jami'an tsaro, da mu da mu 'yan siyasa, da su 'yan siyasa, da su kansu 'yan jaridu irin mu, da wanda suke kafafe, da wanda suke rubutu, mu gano har ma 'yan social media, mi wa Najeriya nan taimakon gaggawa na dawo da ita tsarin tsaro da zai haifar mana da mai ido.
To, ina jin muna godiya ƙwarai da gaske, lokaci ya cika, wanda kuma a yanzu lokaci ne da za mu koma ga masu wato kallon mu don ba da gudunmawarsu a cikin wannan shirin.
Ba shakka kai ke masu kallon mu, a daidai nan za mu je mu ɗan numfasa kaɗan, idan mun dawo kuma za mu ba ku dama domin ku shigo cikin shirin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka.
Zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gaga.
Tuma da masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu kuwa lokaci ne za ku shigo cikin shirin domin wato tofa albarkacin bakin ku ga lambar kan akwatin talabijin ɗinku.
To
Wato duka a gama sanarwa kira ya fara shigowa.
farko ma Bari mu ji mai kira na farko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Usman ne daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Malam Umar Gombe, Hajiya Fa'iza, babban bako, barkan ku da asuba.
To barka da ya birnin Dabo.
To kama a cikin ta lafiya kalau take.
To masha Allah, masha
Nace da farko dai ina son wa babban bako magana akan magana da iya akan aikin haji.
To.
Ɗaya daga cikin abin da ya taimaka na wannan jinkiri da aka samu, akwai sauye-sauye da aka samu a wasu jihohin. To magana ta gaskiya, ni a nawa ganin kusan in ce ba haka bane. Mu kamar a jihar Kano ba a samu wannan sauyin ba, kuma akwai matsala. Kuma sauyi a aikin gwamnati ba yana nufin a samu matsala ba, in dai har akwai bin ka'ida aikin. Yau ina darakta, duk hukumar alhazan da take akwai daraktoci, kana cire shugaban wurin, daraktoci akwai bayanai na komai a hannunsu, wanda aka kawo dorawa zai kawai akan inda aka tsaya. So ni a wannan ba wani dalili bane a ce an samu sauyi a samu matsala a hukumar aikin alhazai. Sai abu na biyu game da kare kai, ni a nawa ra'ayin na faɗa na sake faɗi, ni ina goyon bayan Matawallen gwamnan jihar Zamfara, kuma tana nan a hankali a hankali gwamnonin nan kowanne sai ya goyi da bayan shi ma ya ba da shawarar yin haka. Dalili kamar yadda shi babban bako ya faɗa, ya ce gwamnati a ike Najeriya ta kai shekara 60 da samun yancin kai. To ko mutum ne a aiki i shekara 60 ci ake zai huta. In har za a shekara 60 samu biyan buƙata a tsaro ba, to ya kamata kuma a bawa jama'a su ma tasu damar su ba tasu gudunmawar. Bari in baka wani misali da ya faru kamar a nan jihar Kano. Akwai wani kwamanda da ito daga Tudun Wada Local Government zai shigo cikin birni, sai aka tare su a dajin Falgore. Da aka tare su, yaran da suka tare su ya ce ba su fi mutum biyar ba, suka sa su a gaba za su shiga da su jeji. Sai ya ce kai, shi dai da shiga da shi jeji ya so kare ya sa bakin titi. Yace wallahi babu makami a nan da ita ke ina dukan suna tsaransa. Yace wallahi da makami sai ya illata wasu daga cikin su. So kaga da a ce ana ba da wannan damar ka riƙe, ai babu gagare dai sai barare. Su an nan da kaga suna yi ba barin su aka yi ba, in sun san cewar sun yi za a yi musu, wallahi tallahi za ta rufu. So sai game da tallafin man fetur, game da tallafin man fetur. ni a samu
To a gurguje, Alhaji Usman.
Ga shawara ta za a yi. Farko, ƙara gwamnati ta cire tallafin man nan gabaki huta, tun da kullum man nan karuwa yake yi, kuma ana zancen a cire tallafin man fetur ba. Yau ɗin nan na tsaya na sha mai kafin na zo wurin aiki akan ₦209 na sha litan man nan. So yanzu dan Allah da ba ƙara a cire min tallafin nan ya zama 500 in sha kawai, na san na sha ba, kawai hankali na ya kwanta. Da kullum a dinga magana tallafi, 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 a cire kawai.
Muna godiya Alhaji Usman, barka da muna godiya da wannan gudumawa taka. To watakila za ka yi bayani nan gaba inda ka riƙe maganganunsa, bari mu kara daga waɗansu lambobi. To muna godiya Alhaji Usman. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Umar Gombe sai da abokin aiki ka Fa'iza, barkan ku da safiya.
To Alhaji Awal Abbas a faɗaɗa, barka da shigowa.
A jin shamaki babban ɗan jarida, ina jin murya a kowane irin lokaci, yau ga shi na gan shi a TV yau.
Gaskiya ne.
Dama.
Eh, sosai.
Kwarai kuwa, kowane lokaci mukan haɗu da muryarsa a TV wurin wasu abubuwa na alherai da fa'idoji. Yake an karanta mu ƙwarai. Ana muna fahimtar sa ƙwarai, kuma muna ƙara fa'ida da abubuwa da yake ƙwarai na ci gaba ƙwarai. Kuma muna masa fata alkhairi mutanen nan Zariya gaba ɗaya. Ka ga Aliyu Shamaki, mutanen birnin Zariya gaba ɗaya yana mai fata alkhairi.
To yana amsawa, yana amsawa. Eh.
Yawwa, ƙwarai kuwa. To kai tsaye kamar yadda ka faɗa, sunan Awal Abbas a faɗaɗa.
Kirawa daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. To a gurguje zan yi ma kalli batutuwan ɗaya bayan ɗaya a gurguje. Ni ma zan fara kallon batun aikin haji. Wato akwai wani kawuna a Kano, a dashin gata suka yi ce a Jaiz Bank. Wato Umar Gombe, wato gaskiya tsakani da Allah, akwai wanda gaskiya tsakani da Allah kusan an yaudare su ne saboda rashin tsayayyar gwamnati wanda za ta jeje ta tace a yi abubuwa da ya kamata a tsari. Akwai wanda ya ce a tsaye ne bakansa alhazan da aka bayar, alhazan da suka biya kuɗi ba su gaskiya ma da za su iya tafiya aikin hajjin. Amma an karɓi kuɗin mutane ba kuma nuna musu ba. Ka duba kuma buri irin na ɗan adam da duk musulmi yadda yake son Allah ya mai alfarma ya ga ya halicci wannan ƙasa mai tsarki, ƙasa mai daraja, wanda duk musulmi burinsa kenan. To kuma a ce mutum ya sa rai kamar yadda Aliyu Shamaki ya faɗa, duk wani sabon alhaji duk sai dai sabon alhaji, amma duk tsohon alhaji ya san da wannan. Amma duk sabon alhaji ya riga ya yi tsini dan uwa da abokan arziki ana ta wannan an yi yaɗa an abun nan, mutum ya kai kwana biya iya fartsoro na ta cizon shi, kuma an tafi ana Allah ya kiyaye, kuma sai ga mutum a ce kuma ya dawo. Tsakani da Allah akwai tashin hankali, tsakani da Allah. Yawa gaskiya tsakani da Allah ya kamata a samu, ina duk yana daga cikin abin da Aliyu Shamaki, rashin gwamnati ingantacciya. Saboda idan da gwamnati mai tsari duk irin wani abubuwa ba za a samu ba. In za ka je za ka je, in ba za ka je ba ba za ka je ba, kar a sa maka rai. Amma bai yi wa a ce ga kuɗi na na bayar, ko ni nawa an ce min ya cika, kuma a banna iya farsauro na ta cizo na kwana wuri uku ko huɗu, kuma daga baya a yaudar dan yaudara ne, an san ba zan samu zuwa ba, kuma a ce ba zan je ba. Gaskiya wannan al'amari ba daɗi. Da na farko kenan. Na biyu zan kalli magana mai a gurguje. Kamar yadda Aliyu Shamaki ya faɗa, tsakani da Allah 'yan Najeriya kamata mu farka, ko da mun farkan jikin ya fara gaya mana. Rashin shugabanci wato ba ƙaramin masifa ba ne. Ran ba ka samu jagora mai kyau ba, ka je ka ƙara ƙuri'anka a banza ɗan Najeriya, to wallahi tallahi cikin ka zai gaya maka. Abin da ya sa na faɗa haka, karken da kyakkyawan zato shine Janar Buhari a Najeriya. Duk wani zato da za a yi ma wani ɗan takara ko wani ɗan siyasa da kyakkyawan zato da ba da gudunmuwa, an kai karke akan Janar Buhari. Amma ga da muka tsinci kanmu, saboda Janar Buhari akan maganar mai ya nuna mana zaluntar mu ake yi ba daidai ba, akwai romo a mai, akwai manna, akwai waye. Ya ce mana zai mana sababbin matakan mai, ya ce zai gyara mana wa'innan. Don Allah da annabi, yau ina sababbin man na mutum ma yanzu ƙarin mutuwa suka yi, musamman ni na da jihar Kaduna da tana aiki, yanzu ina suke na tabbata kuɗin duk irin wa'innan abubuwan. Janar Buhari ko ɗaya bai cika, wato ya zama dama son mulki ake, ba a shirya ma mulkin ba, ba tsari, kuma ba a samu waɗanda za su taimake shi wurin mulkin na tsakani da Allah ba. Kaga wannan yana daga cikin babban kuskuren da 'yan Najeriya muka yi, kuma in Allah ya da ba za mu ƙara maimaita irin wannan kuskuren ba, za mu gyara.
To, Muna
Na biyu kenan. A gurguje kuma don Allah ina kira ga 'yan Najeriya.
To, a gurguje
Ga zaɓe ya zo, ga irin halin da muke ciki. Maganar gwamnan Zamfara, ko ni ne zan ba da wannan umarnin. Ya za a yi kullum a ta kashe mutane, a ta kashe mutane.
To sai
To, To.
An kashe kuɗi, kuɗin fansa miliyan 5, miliyan 10, miliyan 50. Wata irin rayuwa ne a wannan yanayi da ake ciki? Kuma a ce a yanzu a ce kuma ana a zina da mata, a zina da ya, a kashe maka uwa, a kashe ma ƙani, kana ji kana gani, kuma ka ga mutum jahili ba kauye bai san komi ba, alfarmarsa kawai saboda yana riƙe da bindiga zai maka wannan cin mutuncin. To ya za a tun da gwamnati ba ta kare rayukan mutane ba, jama'a sai su zauna haka kawai? Wannan lalura ne zama kowa ya fito dai ko ne ka ɗauki wukan yanka tattasai da atarugu a kicin ɗin matanka, kai abin da za ka iya da shi, in ka mutu kwanan ka ne kare. Amma da zuwa al'umma su zauna ana cin musu mutunci, suna ji suna gani, ko gwamnati ta gaza, sai da a zauna a ta kashe ku ana muku cin mutunci, jama'a suna gani, ba zai yiwu ba. Da fatan za ku tashi lafiya. Da ƙarshe ina da ga babban ɗan jarida ne ya mu zama ta riƙe mana 'yan Najeriya? Tambayar da nake babban ɗan jarida kenan.
Mene?
Awal abin da fada daga cikin Zaria, na gode. Wannan kafa ta ku ta ƙasar titi, Allah ya kara muku ɗaukaka.
To, amin amin.
Sai dai kaman ba mu ji tambayar ba, ban san ko ya ji tambayar.
Kun ji abin da ya ce? Kai ka ji me ya ce?
Mai makoma ɗan Najeriya.
Oho, makoma. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na barka da.
Kana magana da Alhaji Abubakar ɗan Hausa a Niger State.
To, Malam Abubakar ɗan Hausa, barka da shigowa.
Ina wa babban bako barka da warhaka.
To, yana jin ka, barka dai.
To zan fara da bayanin aikin hajji da ya yi.
To.
Lallai kamar yadda ya ce sauyi, gaskiya an samu sauyi a Niger State. Saboda abin da ya sami ce an samu sauyi, don an ce mu je Abuja, mun je, an ce mu dawo Mina, mun dawo Mina, an ce mu koma Abuja. Kuma an ce mu dawo Mina, an ce to kaga mun yadda da an samu sauyi a nan wurin.
Kuma sauyi wanda ba mu ji daɗin shi ba.
Eh, Malam Abubakar, kana cikin alhazan da za su tafi ne?
A ina dai da wanda zai je.
Oh, to na. Bismillah. Bismillah.
A to sai saboda sai maganan tsaro da ya kawo shi babban bako.
To na.
To maganan gaskiya, kuna kawo mana mutane masu hazaƙa da ilimi sosai. Amma abinda ni nake fahimtar maganan shi, wasu suna duba Najeriya a faifai ne. Kamar idan da za a riƙa za su zagaye Najeriya kamar irin halin da muke a ciki a yau. To da zai goyi bayan cewa wanda ya ce a taimaka ma mutane su kare kansu. To da ba zai ce kuma saboda yanzu maganan gada nake da kai yanzu, tsakanin Banki zuwa Mangwaro a Mariga Local Government, yanzu ɓarawon da ke sama hanyar nan ya kai 500, babu mahalukin da ya sai je kasuwan nan yayin. To yanzu kaga da a ce wani da ce mutane a ce su ɗauki makamai sai wa ka sani wa mutanen ga suna tafiya da dare, suna sani ana kwanta musu, wallahi yanzu ba su ya sai gari ya waye, ido na ganin ido, saboda ba su jin tsoron kowa.
To.
Saboda ina babban bako barka da zuwa, kuma Allah ya tashe ku lafiya.
To, amma to in za mu ɗan takaita ɗagawa har ka ɗan warware waɗannan. To akwai Malam Usman na Kano da kuma shi wannan Abubakar na Naija, duk sun yi magana akan batun mallakar makaman nan.
Wato na farko, shi wanda ya magana da Kano, kamar yadda na gaya masa shi ne inda ya shiga tsarin na magana jigilar alhazai, to da zai gaskata abin da na faɗa. A matsawar cewar za mu ɗauki abin a matsayin gwamnan kaza da gwamnan kaza da gwamnatin kaza da jiha kaza suna da matsala, to ba za a faɗa wa al'umma gaskiya ba. Na farko, na jagoranci reporting ɗin a jihohi a ƙasa mai tsarki don jin ba'asin gida Najeriya da kuma can lokacin da muke ƙasa mai tsarki. Sannan ina nan Najeriya, na jagoranci jin jihohi na farko tukuna har cikin jihar Kano. Ina da rahoton da yake bani ba'asin yadda jigilar mahajjata take yi har a sauka kusan tsawon shekara 8 continuously ina jan wannan shirin. Sannan dalilan sauye-sauye mun gansu iri-iri, da kuma gazawa ta gwamnati ita akan kanta. Ba wai an ce gwamnati ba ta gazawa ne, tana gazawa, musamman ma kamar abin da ya shafi irin masu adashen gata. A lokacin da nake gabatarwa, ko wanda nake ce masa Malam Mujamala, saboda yadda ya samu kansa an kai shi ƙasa mai tsarkin, amma har ya gama aikin hajji bai da masauki, kuma da kuɗi ya je. So akwai abubuwan da nake magana a kai shine yadda tsarin yake tafiya tun farko da har ya zuwa yanzu, da kuma tun a wancan lokacin mahajjaci yake iya samu ya dirƙama a ƙasa mai tsarkin ma, amma a galabaici. Ba wai kuma an samu ma lokacin da na gaya maka bayan mata masu ciki da wannan ma sai ka zo jikin sai a ga fasfot din ma, in an tafi da shi to ya ba a tafi da shi bisa ka'idodin da aka mana, ko a wurin suna ko a wurin sanin na dangwalawa da sauransu. To akwai wannan matsalar, musamman ma in zaka je, in wani yanzu zai je masaukan mahajjatai, to duk gwamnan da ke garin masu inda za a sai su dambe, sai ga cewa an walakanta mahajjacinsa ko wani kamancin wannan. To abin da ake yi sa kulliya kuma na ja hankalin ƙasa gaba ɗaya shine yaya ake dambarwar ake isa, sannan su kansu gwamnatocin ya wani ƙalubale suke, sannan su kuma kansu hukumar mahajjata din, jin daɗin mahajjata din, wani ƙoƙari suke. Ya kamata idan ka zo ba za ka ɗauki lamirin kushewa ta zama ita ce jagaba ko kuma lamirin yabo ya zama wannan ba. Akwai ababai da dama da ake yi wadda sai ka je Saudi Arabia ka ga mahajjaci ya zubar da kuɗinsa, gwamnatin ne take ba shi kuɗin da zai rayu a can. Bambancin lahira da nan yadda ake faɗi mahajjata suke cewa kaɗan ne, saboda nausi nausi ake yi. Za ka je ka samu mahajjacin naka da kai ko kuwa ma ya isan, to ran da ya isa a ranar ya zubar da kuɗinsa kuma ba a samu kuɗin ba. Sannan kowa da ya je da iya abincin da zai ci. Akwai tsarin da gwamnatoci suke yi wannan. To wani abun Babu laifi manazarta su fito irin wannan dandali kamar shi yadda ya faɗa ɗin, gwamnati inda ta san tana da ɗan tasgaro ta zabura ta ce, eh, lallai ashe akwai masu kallo na yan madala.
To bari za mu baka lambar Alhaji Usman ku karasa wancan magana. Yanzu mu duba wannan Kamar babu cin karo da juna idan aka yi la'akari da kai watakila kana magana bayan an ci nasarar tsaron sai kuma a zo a shiga.
harkar tsaro. Yawa, abinda na faɗa damuwa da shi shine, wato a Najeriya akan batun tsaron nan, mu gano tsaron kansa artificial ne, rashin tsaron nan fa artificial ne. Wata ajanda ce waɗanda ba nan ba gurin tattauna ta bane. Masana ƙasa da masana tsaron ƙasa su ya kamata a ba wa shawara fa a irin waɗanda suke guraren su sake salon cusa magana zuwa gurin waɗanda abin yake hannunsu, saboda wani lokaci yadda ake tafiyar da abin da yadda aka shiryo abin, ɗan Najeriya da ni da nake baka ba'asi, akwai lauje a cikin naɗi. Sannan ba da hawan ƙawara an bar arewa da cece kuce, tsarin ba na cece kuce ba ne. Bari baka misali, da aka yi census, wato ƙidaya a baya, akwai wani abin da ɗan arewa ya ƙi, yau ta zama masa wani abu daban. Wasu sun ƙi fita. Sannan kuma sai ya zama na kuɗin da za a bada na allocation na kuɗin gandu a gwamnan jihar ka ya danganta da yawan jama'ar ku, kuma yawan jama'ar ku kuka ƙi ka fita ku nuna yawan jama'ar ku ya faru. Sannan a misali har yanzu haka yake a katin yankan zaɓe na katin zaɓe, da yawan mutanen arewan mu sun ƙi su fita, cewar kawai an fusatar da su, an ɓata musu ne kawai, wani zalimi ne, wani kaza ne, mun ƙi mu yi. Amma leƙa social media yanzu ka ga abin da ake yi a makwabta. To idan haka yake a tsarin harkar tsaron nan, wata ajanda ce da ta faru a baya wadda kuma gyaranta gyaran mulki ne, gyaranta gyaran ƙasar ne, amma ba da surutu da cece kure da ɗaukan matakan harigido shi ne mafita ɗin ba. Muna cikin yanayi, musamman jihohin da irin su Neja, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina da Kaduna da Borno, Yobe, alal misali, da abin da ya shafi Filato kaɗan daga ciki. Waɗannan guraren akwai abubuwan da ɗan Najeriya ya kamata ya kar ya yi wa abin shigan ƙadangaren shattu wurin nemo mafita ɗin. Mu wa kanmu wani karatun ta nutsu, mu ɗauki babin karatun shugabanci da tsari na Najeriya mu karanta, mu ga tarihin baƙaƙen shafin da suke cikin Najeriya, yadda aka kashe shugabanci da yadda aka kashe wasu shugabanninmu na arewa da yadda aka yi kaza, mu gano da wace siyasa aka yi, da ƙarfi aka yi ko da siyasa, da ilimi aka yi ko da jahilci. Mu ma wannan layin ya kamata mu buɗe shafuka da social media mu da kafafen jaridun mu da masu ilimin mu da shugabannin mu da 'yan siyasan mu da masu jefa ƙuri'ar mu da mata da suke daka da turmi a cikin gidan mu, idan suna ligude su kirkiro wata waƙar gyaran arewa da zaman arewa. Waɗannan su ne yake gaban mu. Waɗannan abin da ya faru, an riga ana ƙoƙarin a sha mu masilla. Idan ka bari zarenka ya rabu da jikin alluran nan kuma, to sauran fa sauran saura ne. Da haka wanda suke nake magana nan watakila su fahimci abin da nake faɗa na shangwate, wadda iya hurumin maganar da muke da ita a nan.
Bari mu ɗan ƙara wai ko guda biyu sai mu karkare shirin baki ɗaya. Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, da wa muke tare?
Alhaji Sa'idu ne yake magana da Yola.
To Alhaji Sa'idu, barka da shigowa, ya Yola?
Barka da barka da.
To bismillah.
To bako, ina marabtan bako da sauran ku masu gabatar da wannan shirin.
Muna godiya.
Abu biyu ne nake so yi magana a kai.
To bismillah, muna ji.
Na farko, maganan Matawallin Zamfara. Batun tsarin nan da yake magana, kowa ya ɗauki makamai ɗin nan, ai abun da wayo aka yi mana. Akwai lokacin da ake tare motoci ma, idan ko kana da wuƙa sai an ƙwace. Sai da suka raba mu da komai a hannunmu, suka ce wai za a kawo zaman lafiya. A ƙarshen ta a yanzu sai ya kasance yanzu ko wuƙa za ka nema a gidanka da ƙyar za ka samu.
An raba mu da makaman da za a yi ko na aikin gida. To ya zo ya kasance yanzu mutanen nan aka tabbatar cewa ba wanda yake da makami a gidansa, ba wanda yake da komai a gidansa. Sai kangararrun nan aka nemi kuɗi, aka yi sponsoring, a zo a saukar da bindiga da jiragen helicopter da sauransu a daji. Aka ba su dukiya mai yawa su lalatar da arewa. Ana lalatar da arewa dai kuma mu gashi nan muna zaune. Ko addu'o'i da ya kamata a nemi malamai a haɗa su kowane jiha, malamai ko 100 ko 1000 su zauna su yi addu'o'i don zaman lafiyar nan, a nemi abin yanka a roƙi Allah ya yi mana sauƙi. Ba wanda zai yi daga sama har ƙasa, ba wanda yake da wannan tunani akan cewa a yi don a samu zaman lafiya a ƙasar. Sannan idan ma an ce yanzu za a ba kowa dama ya samu bindiga, su nan ne gwamnati su Zamfara, Katsina, Sokoto, Niger su samu bindigogin nan ko dubu dubu ne, su zo su kira ƙauyukan da aka koran nan, a neme su, a zo a yi training nasu ko na wata 3, a ba su bindigogin nan su je su zauna gari. Suna fita duk in an gani cewa gashi an raba bindigogi a ƙauyukan nan ba, wallahi ba za su sake farma mutane a ƙauyukan nan ba.
To lallai.
Amma an zo an zauna shiru, da ana ce a gudu a gudu, kudu a ce wai Boko Haram guda 50,000 sun yi saranda. A ina suke? Su nuna mana a jaridu, a ina suke, a ina suke da zama, me suke ci, a ina suke da zaman ne? Ana ta yin kasu tararraki kawai malam, ana zaune ana ta tararraki a duniya. Maliki yau mutum, don Allah a taimake mu da abin da ke faruwa.
Allah ya kyauta.
Ministocin arewa nan kam, ministocin arewa nan, dan arewa, Army dan arewa, DSS dan arewa, AIA, NIA dan arewa, kowane mukami da kake tunani a ƙasar nan yan arewa.
Alhaji Sa'idu, muna
Yan arewa nan sun ministoci nan sun taɓa zama a wuri ɗaya su yan arewa nan su ce ya za mu yi mu fidda matsalan arewa nan don arewa nan su zauna lafiya? Akwai rana ɗaya suna jira.
To,
Wannan su san yadda suke
In ba su
Muna godiya, muna godiya sosai.
Executive Council meeting, an zauna Executive Council meeting.
Muna godiya, bari mu ƙara kira ɗaya, Alhaji Sa'idu, sai mu
Wannan abubuwan nan duka abubuwan damuwa a ƙasar nan ne gaskiya. Abun damuwa ne a ƙasar nan.
To muna godiya.
Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya rufa asiri.
Amin, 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 amin. To ga kira na ƙarshe da za mu ɗaga a wannan shiri na sharhin jaridu na wannan rana. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yawa, kai ne mai kira na ƙarshe, da Allah a gurguje ya sai ka gabatar da abin nan kafin mu naɗe tabarmar shirin. Hello?
To mun rasa shi.
Kaman baya tare da mu.
To an rasa shi ina ganin. To muna da dai mintuna 6, wala Allah da na so mu ƙara kira ɗaya.
Malam Umaru, to ma iya cinye shi saboda gurin da aka ɗauko mai ɗan tsanani tsauri ne.
Bismillah mu
Da farko, musamman 'yan arewa, da ilimi ake ƙoƙarin cin arewa da yaƙi. Kuma mu sa ilimi mu dawo da arewa martabata ta asali.
To ta yaya?
Da farko, wani lokaci da kamar a jihohin arewa, mu ɗauki Kano, ita ce babbar tsakiyar kasuwancinmu na arewa. Da daga wani rikici ya taso sai ka ga an ƙona nan, an ƙona nan, har an ƙona dukiyar da muka shekara da shekaru muke ta yi. So sai ka ga kuma daga baya sai a zuwa har tear gas a yi kaza, ba a biya diya ba, ba a yi komai ba. So mu yi wa abin karatun nutsuwa. Duk da tashin hankalin da ke cikin arewaci yanzu na rashin tsaro, to da ilimi aka kawo shi, kuma wata ajanda ce da dama mutane an sha zargin nan, an sha ganin cewa wasu shugabanni su suka ba da damar hakan ta faru. Su kuma su ba zuwa suka ce bari mu kashe arewa ba. Ba kuma ba kada hujja da zaka zo ka ce musu a sun zauna sun ce a kashe arewa ko kuma a kawo rashin tsaro a arewa ko nan ba. To idan ilimi ne ya tabbatar da Haka ya faru. To muna da professors da wanda suke da ilimin tsaro, da wanda suke da ilimin kasuwanci, da inda suke da ilimin ma diflomasiyar ƙasa da ƙasa, da ilimin tsarin yadda za a farfado da arewa ta dawo cibiyar zaman lafiya da tsara da tattalin arziki. Ina musamman 'yan Najeriya da wasu suke maganganu a kafafen yada labaru da ya saba wa dokokin ƙasa. Ba da irin wannan layin ne nasarar take ciki ba, musamman mu da muke zuwa muke zama a nan. Idan ka zo ka shigo da magana da ta saba wa dokar ƙasa, kana ƙoƙarin daƙile kafar da kake da dama na wayar da sauran 'yan uwanka yadda ya kamata a dawo da Najeriya ta zauna zaman lafiya. Sannan ba maganar Najeriya arewa kaɗai ba, ko kuma wani ɗan kudu ya ce kudu kaɗai ba. A ya kamata mai hannun jinka mai wa Najeriya wato shinge daga duk abin da zai rusa ta. Kuma da masu sauraro da masu kallo da masu kuma shigowa waya da waɗannan, a dinga yin wa baki linzami wajen wato isar da bukatun da gwamnati za ta ji ko kuma isar da bukatu da talaka zai ji. A cikin masu sauraron nan akwai wanda tunaninsa ya kai ga cewa ya ɗauki magana kaza, akwai wanda tunaninsa kuma ya gaza daga yin kaza. Kai kana ƙoƙarin ka sanar da shi kaza, to in ya tashi yin abu kaza ɗin ba kazan zai yi ba, kaza zai yi. Da haka shi yasa waɗannan tsare-tsare suke da tarnaki. Da idan misali kamar kaddara yanzu a bada bindigogi, na gaya maka sai an shiga wani abu wanda aka ba da bindigogin kai wasa, su ma sai su rikide su zama irin abin da ake nema. Saboda me? An shiga kuncin rayuwa. Da yawan barayin da ake ganin su barayi akan hanya yanzu ba barayi bane, kuncin rayuwa ne. Da yawan fusatattu a cikin wanda ake ganin su fusatattu, da yawan su ba fusatattu bane, kuncin rayuwa ne. Kuma yaya aka fusata su? Wani layi aka bi sai mutum ya fusata? Mutum baya fusata shi kadai. Sannan wannan shine tunanin da in ke so ta ƙarƙashin ƙasa ɗan Najeriya mai ilimi mai son arewa ba da yake kirarin arewa, mu dawo hayyacinmu. Idan an cika da yaƙi, yaya wata dabaru da salo da dabara kake ka sake salo? Waɗannan shi ne abin da yake gaban.
To muna
godiya da wannan sharhi.
Shamaki bisa wannan sharhi da aka yi mana. Ina jin Fa'iza ya kamata
Na'am. Ba shakka kai ki muna godiya. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda shirin sharhin jaridun mu ne yau ya kasance. A daidai nake cewa gobe ku tare mu da misalin ƙarfe 9 idan Allah ya kai mu, don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Malam Aliyu Shamaki, dan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da wato gudumawar ku akan bangarori daban-daban. Da wannan muke cewa da fatan zamu wani lafiya, a tare mu a shirinmu na gaba na gobe, wato daidai wannan lokaci. Ma'asala.